Masu kallon mu cikin shirin Dandalin Kwankwasiya na wannan rana, mun karɓi bakuncin mai bawa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shawara akan harkokin makarantu masu zaman kansu. Za mu so mu je menene saƙonka ga 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, ga shari'a ta zo. Menene saƙonka na ƙarfafa gwiwa dangane da wannan shari'a ta kotun ƙoli da ke tafi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda kowa ya sani, a jihar Kano a wannan shekara da ta gabata, ranar 18 ga watan 3, an yi zaɓe wanda cikin ikon Allah mai girma Injiniya Abba Kabir ya nasara da rinjaye mai yawan gaske. Amma sabili da irin makirci da ƙulle-ƙulle na gwamnatin da ta wuce ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje, suka san yadda suka yi, suke tunanin cewar ba za su zuba waɗansu ƙuri'u na ƙarya, wanda kuma mu mun san wannan ƙuri'u na wato INEC ne. Duk da sun yi wannan makirci, suka tafi suka yi ƙara, wanda kotun farko ta ce ta ƙwace wannan zaɓe, aka zo ta biyu kuma nan ma suka ce ba mai girma Injiniya Abba Kabir ne ya ci zaɓe ba. Mu mun riga mun san wanda ya dogara da Allah baya faɗuwa ƙasa. Sanin kowa ne, a cikin 'yan watannin nan da mai girma Injiniya Abba Kabir ya yi, komai iya ƙiyayyarka da shi da kuma san rashin gaskiya, an san mai girma Injiniya Abba Kabir ya yi ayyuka muhimmai. Na farko, kai 'ya'yan talakawa ƙasashen waje su 101, wanda babu wanda ya sani daga cikinsu. Bayan wannan, ya zo ya ƙwaci, ya dawo da talaka asibitin Hasiya Bayero, wanda wani ɗan lele aka siyarwa da shi miliyan 6, wanda wannan ba daidai ba ne, dukiyar al'umma ce. Da sauran gurare da tsohuwar gwamnati a ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta karɓa, ta ƙwace talakan jihar Kano kuma suka mallaka kansu. Wannan ba daidai ba ne, wannan mun yi tir da irin wannan halayya. Kuma abun takaici a ciki, shi mai girma tsohon gwamna, kada ya manta fa ya kafa kansa tarihi na 'ya'ya da jikoki na karɓar rashawa da cin hanci na dala, wanda kowa ya gani a duniyar nan, faifan bidiyon nan ya yi yawo. Bayan wayannan abubuwa da na lissafa, mai girma Injiniya Abba Kabir ya bijiro da ayyuka na musamman muhimmai na gyara asibitoci. Kowa ya je asibitin Nasarawa yanzu zai ga irin ayyuka da ake yi, da asibitin Murtala. An ɗabbaka ayyuka waɗanda za su taimaka 'ya'yan talakawa da talakawa kansu. Haka kuma aka zo aka yi maganar auren wato gata, mata waɗanda yake su kusan 3,600 aka aura. Wannan ba abin alheri ba ne. Ya biya kuɗin WAEC da NECO, wanda tsohuwar gwamnati ta kasa yi. Wannan ba abin alheri ba ne. Bayan haka, 'yan fansho waɗanda suka yi shekara 8, gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya dinga kwashe kuɗinsu yana zuba aljihunsa. Wannan gwamnati ta dawo musu da haƙƙinsu, wanda suka mutu aka biya iyalansu, kuma aka daina cire-ciren nan. Haka ma ma'aikatan gwamnati su ma haka muka zo muka sha fama, aka dinga ɗiban kuɗaɗen jama'a na albashi ina zuba aljihunsa. Banda wannan, mai girma Injiniya Abba Kabir ya zo ya farfaɗo da motoci kusan 70 da wani abu, wanda yake son 'ya'yan talakawa a jihar Kano a dinga zaga da su da safe, a kai su makaranta kuma a dawo da su. Wannan ma ina ɗaya daga cikin abubuwan tarihi wanda tsohon gwamnati ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta kasa. Banda wannan, mai girma Injiniya Abba Kabir ya ba wa wato mutanen jihar Kano talakawa tallafi na kayan abinci, wanda kowa sanin kowa ne an raba kayan nan a cikin kwanciyar hankali, talakawa na munna. Kuma ina tabbatar da jama'ar jihar Kano cewar wannan shari'a da ake kai, wadda suke tunanin wai su za su kai, da izinin Allah Gawuna ba zai kai ba. Gawuna bai ci zaɓe ba, mu mun sani bai ci zaɓe ba, kuma shi ma ya fito mai girma Injiniya Abba Kabir murna, kuma ya ce ya karɓi ƙaddara. Amma saboda rashin imani da kuma wato rashin ilimi na addini, shi ya sa ibi mai gidansa yadda yake cewa inda mai gidansa Ganduje ya bari nan zai ɗabbaƙa ya ci gaba.
To wannan ina tabbatarwa da mutanen jihar Kano su kwantar da hankalinsu, kamar yadda tsohon gwamna kuma sanata Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya koya mana tarbiyya ta Kwankwasiya. Ita ai ita ta Kwankwasiya ma amana ce, haƙuri da juriya. Wannan shi sa kaga mun kawo yanzu mu masu haƙuri ne, kuma muna tabbatar da jama'ar jihar Kano, kamar yadda aka faɗa a baya, aka ƙwace zaɓen ba mai rigima ba, kuma aka zo na biyu aka sake ƙwacewa ba mai rigima ba. Wannan insha Allahu mun ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah shine zai karɓar mana kayanmu. Ba mu dogara da kowa ba, ba mu da kowa a Najeriya sai Allah. Kuma mun tabbatar da waɗannan alƙalai na kotun ƙoli mutane ne muhimmai masu daraja, wanda sun riga sun yi rantsuwa da cewar ba za su yi abubuwan da zai saɓa wa jama'a ba, kuma ba za su kawo abubuwan da za su kawo yamutsi a jihar Kano da Najeriya ba. Sanin kowa ne cewa jihar Kano guri ne wanda yake in fitina ta tashi ta shafi Najeriya gaba ɗaya. Kuma ina tabbatar maka da cewa mu muna da yaƙinin Allah zai mana wannan, domin a kullum a cikin addu'a muke yi, tunda mun san wannan haƙƙinmu ne kuma haƙƙin mai girma Injiniya Abba Kabir ne. Da ikon Allah, yawan addu'o'i talaka da maza da mata, yara da matasa, 'yan mata da suke yin addu'a kan cewar Allah ya da masa da martabarsa. Mu ba mu da wani wato tantama cewar wannan shari'a za ta zama rinjaye a kansa. Kuma in ta yi rinjaye, in ya samu rinjaye, muna kira ga mutanen jihar Kano, kada mutane ko da za su nuna murnarsu su fito su ce za su yi abubuwan da suka saɓa wa doka, domin jihar Kano yanzu ta samu kwanciyar hankali. Ƙwacen waya da matasa suke yi, sanin kowa ne, ai yanzu an daina yin sa. Ina ka gama ake magana zancen ƙwacen waya? Waɗannan yara da aka suke wannan ƙwacen waya, ba gashi yanzu an bujiro da tsari da za a kai su Gabasa a koya musu aikin tsaro ba, wanda muke sa ran insha Allahu sama da matasa 2,500 za a koya wannan aikin tsaro. Haka mata za a ba su tallafi na kayan keken ɗinki, injin niƙa da dukkan waɗansu abubuwa da suka shafi inganta rayuwarsu. Haka kuma 'ya'yan talaka a ƙauyuka da suke zaune shekara ta zago ba su da abin yi, za a bujuro musu da abubuwa na aikin alheri, na ba su tallafi, kiwon kaji, yadda ake yin abincin kajin, koya musu walda da dukkan waɗansu sana'o'i wanda za su inganta rayuwarsu. A wannan gaba nake kira ga mutanen jihar Kano su ci gaba da addu'a ga mai girma Injiniya Abba Kabir, wanda yake kowa ya san shi mutum ne haziki. Ina za ka aiki, daga ina kake aiki? Muna roƙon Ubangiji Allah a cikin ikonsa, a cikin ƙudurarsa, Ubangiji Allah ka sa wannan shari'a da za a yi, a yi ta cikin adalci, a ba mai haƙƙi haƙƙinsa, kuma mai haƙƙin nan a gurinmu shine Injiniya Abba Kabir, domin mun san shi talakawa suka zaɓa. Ko babu kuma yanayin da aka shiga a wannan lokaci ma na ƙwace wannan zaɓe, an shiga haƙƙin al'umma, an ɓata mutanen jihar Kano rai, an ɓata mutanen Najeriya rai. Kuma ina tabbatar maka da cewar in Allah ya yarda, idan aka faɗi wannan zaɓe, za mu yi shi a cikin kwanciyar hankali. Za mu zaga mu gaya matasa cewar kada mu gani ko mu ji an ce an ci mutuncin wani. Su waɗannan mutane da suke cewa ko da tsiya ko da tsiya-tsiya, ba zaɓen aka zo aka buga ba, su suke da gwamnati, su suke da kuɗi a hannunsu, amma ba gashi talaka sun karɓi taliya kuma sun zaɓi Abba Kabir ba. Saboda haka yadda ƙananan yara suka ce taliya ba ta zaɓe, to ina tabbatarwa da jama'ar jihar Kano waɗannan alƙalai na kotun ƙoli su ba masu karɓar rashawa ba ne irin wanda za su karɓa sun kuma a aljihu duniya ta gani a bawa 'ya'ya da jikokin abin takaici kuma mummunan tarihi. Saboda haka muna kira ga gwamnatin tarayya da do Allah do Annabi kada a katsa landan a cikin wannan harkar shari'a, a ƙyale alƙalai su aikinsu. Kuma mun tabbatar da cewar kamar yadda shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya faɗa cewa shi jihar Kano tana da muhimmanci a gurinsa, har Allah ya ba shi dama izo jihar Kano kuma ya turo mataimakinsa wato Kashin Shatima, shi ma ya zo ya ta'aziyar Gali na Abba, kuma ya je gidan gwamnati ya buɗe aiki katafare wanda mai girma gwamnan jihar Kano ya yi na ofishinsa. Muna tabbatarwa da jama'ar jihar Kano gwamnatin tarayya ba ta goyon bayan hargitsi, kuma ba za ta ba wa wato dukkan mutanen da suke so su kawo hargitsi goyon baya ba. Jam'iyyar APC mun yadda jam'iyya ce wadda kowa iga dama ya shige ta, haka jam'iyyar NNPP.
To mu abin da muka ga dacewa a ciki shine mu zauna a cikin jam'iyyar NNPP wadda muke kallon ita ce jirgin fito. Kuma muna tabbatar da talakan jihar Kano cewar yanzu aka fara ayyuka, kuma Allah da mai girma Injiniya Abba Kabir shi zai nasara, kuma akwai ayyuka na gari da zai wa jama'a. Assalamu alaikum.